Danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawa. Da zarar mun ɗora sababbi za su same ku akan kari. Ta babban al'amari. Wannan da kuke kallo ita ce Fatima, wasu kan kira ta da Harira, wadda a 'yan ƙungiyar IPOB Biafra kenan, masu neman yaƙin neman 'yancin kai a hauka da rashin tunani irin nasu. Da ta je unguwa karam tana dawowa, kan hanyar ta na dawowa unguwa ta je kwatsam kan hanyar ta na dawowa suka tare ta, suka kashe ta, kana suka kashe 'ya'yanta. Kamar yadda kuke kallo, ita da 'ya'yanta guda huɗu, haka suka musu kisa na gilla a jihar Anambra. Wannan al'amari ya ɗauki hankali kuma ya tada hankalin duk wani musulmi da kuma duk mai kishi yanki arewacin Najeriya. Wannan babban al'amari ne. Kuma kwanan nan da aka kashe Deborah, wacce ta yi ɓatanci ga fiyayyen halitta, kai ka ce Najeriya za ta tashi, an kashe guda ɗaya. Amma ga ta nan musulma ce, baiwar Allah, ba ta yi musu komai ba, ita babu zagi da ta yi, ba ta ci mutuncin kowa ba. Kawai a hanyar ta tafiya ta dawowa kawai suka tare ta suka kashe ta. Matsalar ta in tana da wani laifi ko wani abu shine ita musulma ce. Ca aka yi a lokacin da ta wancan arniyan da aka kashe ta. Wannan shine ni Yemi Osinbajo, wanda ya buɗe baki ƙarara ya nuna cewa zai ɗauki matakin da ya dace akan wanda suka kashe Deborah. Deborah fa zagi ta yi fiyayyen halitta, hatta sun san cewar ta laifi, amma ha da buɗe baki da cewa zai yi ɗauki matakin da ya dace, zai duk yadda zai a ɗauki mataki akan wanda suka kashe ta. Amma ga wannan da ta tashi akan hanyar ta abun nan aka kashe ta da ita da 'ya'yanta, wai cewa yake sai abun da bincike yayi, wai zai sai abun da bincike yayi, abun da zai iya faɗa kenan saboda tsabar rashin mutunci.